Sannu da zuwa angona, abin alfahari na.
Wani irin abu ne haka a ce daren amarcinmu a ce sai ka shigo da taba?
Wannan abar ita ce mutuncina, ita ce kimata, kuma ita ce rayuwata, ita ce garkuwata, da ita nake rayuwa. In babu ita babu rayuwata. Tana kare min duk wani abu da zai min barazana a cikin rayuwata.
Ya na ganka ka shigo haka? Ba kamar yadda kowane ango yake shigowa ɗakin amaryarsa ba.
Haka ne. Ke kina ganin nan wai ke an kawo ki ne a matsayin amarya, a matsayin amarya da mijinta. Haka ne. To ina son ki fahimci wani abu. Kada zuciyarki ta ɗarsa miki cewa wai aina ana an aura min ke ne don hankalinki ya kwanta, ko kuma an aura min ke ne don ina son ki. A'a. Kuma na ajiye wannan ranar ne domin na rama cin mutuncin da iyayenki suka yi min, domin ni duk mutumin
Da Allah dakata. Wannan cin mutuncin yayi yawa. Bai kamata ka zo kana zagin iyayena ba. Ni gidanmu masu mutunci ne. Ka ji ko? Duk ɗa na ƙwarai mai mutunci ba zai so a zage shi ba. Ka ji?
Wa kike gaya wannan magana?
Ka yi mana.
Ke? Ke? Ke ni kike gaya wannan maganar a nan?
Ya ba za a gaya maka magana ba. Kawai ka zo kana cin mutuncin iyayena, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka gane?
Ki jira kuma ki ga duka na.
Wallahi sai na gaya maka.
Dukan ta yake yi, zai kar musu yarsu.